Me sunanka?
Muhammadu Sani.
Shekarunka nawa?
29.
A ina kake da zama?
A Gwale.
Kai da ganin alamun bakin kama da idanka kamar alamun kana shaye-shaye. Tsakani da Allah, me da me kake sha?
Ina shan sigari, ina shan tabar wiwi, ina shan diazepam.
Ga ka a hannun 'yan sanda bayan samun rahotanni na hada-hada, ko in ce sai da kayan maye, wanda kuma aka kamo ka. Ba mu labari, me aka kama ka da shi?
An kama ni da tabar wiwi ne, salatif bakwai, sai kuma diaza kwalli uku.
Me za ka da kwalli uku?
Ta shana ce.
Ita kuma salatif bakwai ta tabar wiwin fa?
Ita ina sai da ita ne.
Ina da ina kake siyarwa?
Gwale, Gadon Ƙaya.
Yanzu misali ita wannan salatif ɗin, kowanne salatif ko in ce sinki ɗin nan guda ɗaya, kana siyo ta a nawa? Gaskiya za ka faɗa ba.
A 15,000.
Kuma ka siyar nawa?
17, 18.
Ka kai tsawon wani lokaci kana wannan harka?
Zan iya kaiwa wata 4 zuwa 5.
Gaskiya fa kai?
Gaskiya da gaskiya kenan.
To ai mu daga rahotanni, bayanai daga guraren mutane da yawa sun ba da sunan ka, sun ce kana wannan harkar. To wurin ina da ina kaje kana sai da irin wannan abubuwa?
Wallahi banda nan Gwale da Gadon Ƙaya, babu inda nake zuwa da ita.
To kai, in tambaye ka, a gurin su aka koyi wannan sana'ar?
Ni saboda shan da nake ne ya zama na wadda nake sha tana fin ƙarfin samuna, shi yasa sai nake siyarwa, sai in samu wadda zan sha a ciki.
Me kake da kuɗin?
Ina ɗan yin uzurrukan gabana, zan ci abinci da ɗan sauransu, saboda ni ba mahaifiyata Allah ya mata ya karɓe ta, sannan mahaifina ba a garin nan yake ba, a zaune.
Yana ina mahaifinka?
Yana Jigawa.
Ya san kana wannan harkar?
Wallahi bai sani ba.
To kai yanzu ga ka ka zo hannu. An taɓa kama ka a baya?
Ba a taɓa kama ni ba.
To kai yanzu me ya shawara ka ga matasa irin ku wanda suka ɗauki rayuwa su suka shiga irin wannan abu da zai irin karar da rayuwarsu da wuri? Me ya shawara ka ga matasa masu irin wannan halin?
Gaskiya ni dai ina ba matasa shawara cewar duk wanda yake wannan sabgar ya yi haƙuri ya batta, ya nemi sana'a ta kirki wadda zai kare mutuncin kansa, ya riƙe ta gam gam gam, ita ce sana'a ta mutunci.
Kai yanzu magana da kake idan ka na kamar alamun bata gama sakin ka ba. Ina jin ka mana.
Wallahi Allah ta sake ni, kawai ciwon ido ne da nake yi.
Me ya kawo ciwon idan?
Wallahi faɗuwa ne.
A garin yaya?
Bayan na sha ne na faɗi.
Allah ya kiyaye.
Amin da.
Lokacin da aka kama ka kana cikin ta ne ko kuma a'a, magana ta gaskiya baka cikin?
Bana ina cikin ta gaskiya, bana cikin hankali na.
Allah ya kiyaye.